Menene bayani gamsasshe game da watan Rajab, azumin watan Rajab?
To, azumin watan Rajab, wannan bayani ya gabata da yawa a kai. Ai azumin watan Rajab yana ɗaukan hukuncin ragowar watanni ta fuskar azumi, amma keɓance shi da cewa yana da wani azumi na musamman ta fuskar yunukansa ko raya dararensa da wasu salloli na musamman, wannan bai tabbata ba, bai tabbata ba. Hadisai sun zo da yawa, wasu mawdu'ai ne na ƙarya, wasu kuma da'ifai ne. Da haka Alhafiz Ibn Hajar ma yake da littafi Tabayyinul Ajaf bima warada fi fadli Rajab, fi fadl Rajab. Haka Ibn al-Jawzi cikin al-Mawdu'at ya ambace su da dama, haka Ibn Arraq cikin Tanzihu Shari'a, haka As-Suyuti cikin Al-La'ali al-Masnu'a, haka Ibn Dihya al-Kalbi yana da littafi abin nan Ada'u ma Wajaf, ya shi ma yi magana akan wannan. Da haka babu wani abin da ya zo ta fuskar keɓance shi da wani azumi na musamman ko wata sallah ta musamman. Kawai da yana ɗaukar hukuncin ragowar watanni, za ka iya yin azumi a cikinsa, imma duk kwanaki 3 ga kowane wata, ko kuma in azumin Alhamis da Litinin ya shigo ciki ka yi. Amma ta fuskar keɓance shi da wata falala ta musamman, wannan bai ainihin tabbata ba. Shi yasa ma za mu ga Umar bin Khattab, kamar yadda yake musannaf na Abubakar bin Abi Shayba da As-Sunan al-Kabir da Imam al-Baihaqi, kaga yana hani akan haka, har ma yana tirsasa mutane cewa dole sai sun ci abinci saboda kamanceceniya ce da mutanen jahiliya. Haka kuma ya zo daga Abdullahi bin Umar shi ma, kamar yadda yake musannaf na Abdurrazzaq bin Hammam As-San'ani da sauransu. Wannan shine, wallahu a'lam.